Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 11. Duniya. Duniya budurwar wawa, kowa ya dakata ta ya sha kuka. Kano, Nigeria. A hayye, yau ana shagali a gidan nan, cewa ‘yar Madu. Gaskiya kuɗin nan an yan ƙwal uba. Kamar lokacin da uwarku take da cikin ku ta zagi ubanta? Wannan balbal cewa haka? Ko da ke zaman duniya ita gaji haka. In dai da ranka ai dole sai ka yi motsi. Rayuwa idan baka daga yar kwalban nan kana yan zuke-zuken nan, ya kwakwalwarka za ta yi kiliya. Ai sai dai bakin cikin duniya ya sarka a gindin kwalbati. Irin yadda ya yada uwata da ta yi ciki na a kwararo. Billahi lazi bata miƙe ba sai da ta sankato ni. A hayye, Allah raba mu da takaicin duniya. Cas. Ruki ce ta kalle shi tana dariya. Dama yar maduwa ya kai shege ne? Katankata na uba. Haba, dole tambaɗewar ta yawa. Ka ce tsotso kai a nono, ta kwashe da dariyar ban haushi. Ya saka ka da baki. Yauke uwar take da ta cikin ki ta hanyar halas alfahari ta da ke? Ku ji ni da karamar ƴan iska. Me kika fasa kwanan gida ko sani? Ko idan kun hallara a gaban Allah ana gobe kiyama za ta nuna ki a cikin mu ta hana Ubangiji ya jefa ki jahannama. Ai billahi lazi Ruki, yanda na san zan mutu haka na san sai mun dandana wuta. Duniya gidan daɗi, Allah kaka kashe mu ba mu tuba ba. A hayye na naye. Gargaɗi na ƙarshe, kar ki ƙara sani a jinsin da ba nawa ba. To kin ji. Hindu ta jarabi ta ce, amma ƴar maduwaye an yi ɗan tselen uwa. Ruki kake cewa za ta shiga jahannama? To kai gida Allah zai gina maka aljanna? Akwai abin da ma ya kai dauda zunubi? Maimakon ya kula ta sai ya ɗauko karanta ba sai ya kunna ya fara zuƙa ya ce, ke Hindu, shi zunubi yana da ƙanƙani yana da mai yawa ne? Yo Allah na tuba ko da sata aka baku ai sai da ku hango ma ƙarshen saradi mun tsallaka mun baku. Ai wayar ta kanka mutu kai tawbatun nasuha, cikakkiyar tuba kenan. Ko kuma shaidawa Allah ba za ku koma zuwa wannan aikin zunubin ba. Yuki ɗan nan baki je Islamiyya ba? Dan ahalarin nan ma baki haddace ba? Hindu ta zuba masa ido da mamaki ta ce, wai ki a nan ɗin har Islamiyya kaje amma aka bige da daudu? Wanda ya sani ya take Allah ya fi hukuntawa. Ya kalle ta ya saka ka da baki karanta ba na reto a leɓansa ya ce, Allah ji alaran ma wacce aka yi cikinta aka haifi akan dandamalin masallaci. Aka yi wa uwarta wankan jego da ruwan alwala. To duk yadda aka yi ga tofe ki da kula a uzai, idan baki shuka kairan ba baki tadda shi a gaba. To yar ni ɗin nan da kika rena izifi na 20 cif. Hadda ko tun daga alhamdu zuwa izar sama'u zuwa quluhiyya babu wacce ban iya ba. Kin ga ko ina da na sallah wanda muke jijjefa ta haka kar abin yi mana yawa. Babun baɗilau. Mu ba mu tsina na abin kirki ba, mu ba mu zauna a masallacin ba. Kin gani nan alquran hajjiya nake. Dan ba rabi da ta wuce na je aikin hajji na sauke farali. Ai aljanna ta mai rabo ce. A hayye cas. Hindu ta karkace kai ta ranga da buɗa, yar mu da ya bata hannu suka gashi. Ransu tas suna ganin duniya ba a bakin komai ba. Duk wannan shagali da ake a gidan Hajiya Kububuwa ne a wani tangame man falo, kuma ba su kaɗai ne ba a ciki. A can gefe kowa shagalinsa yake, yawa yawan su wasan karta suke, wasu suna gefe suna shaye-shaye. Inda sai inda take zaune su huɗu ne, Hindu, Ruki, Liba, sai yar Madu. Duk wannan hirar da suke ita Liba bata sa baki ba. Ba ta da wani aiki sai zuƙa wiwi, dama guna ce amma tana sauraron su tsaf. A lokacin da ta ga Ruki jikinta yayi sanyi da maganar da yar Madu ya dankara mata. Kawai sai ta tashi ta nufi inda take, ta cusa mata taba wiwi a baki ta ce, "Wayyo Allah na sakari, ai tunani ba naki ba ne. Kin ga duk duniya babu abin da ke yake ce tunani irin wannan abar. Ki sha ta ki more ki ji kamar ayo akan da daki sarauniya. Ki ji duniya ki fes. Yi mata zuƙa ɗaya tak sukari. Wata ran idan kika kama ta ba kya batta ba." Yar Madu ne ya sa baki ya ce, "Wallahi, ai idan zaka sha giya ka sha ta dubu. Kowa ya tuba dan wuya ba lada. Duk wanda bai fasa ba ni yar Maduwa yana ce tsinanne ne dan gaba da kasan wuta. Yarinya ki sha, wanda bai sha ba ya bar daɗin duniya. A hayye na nayi, yau ana shagali." Ruki ta kafa kai ta zuƙa sau ɗaya, Liba ta ce, "Wannan ai ba zuƙa bace. Ja zaki sosai ta shiga hanjinki da huhunki ta koro miki tarin matsaloli. Gobe idan an ce ga damuwa ko hanyar inda yake ba ta bu ba. Ja sukari, maza ja." Ruki ta kama ta ja da kyau, wani tari ya sarƙafe da ta fara malele kuwa a ƙasa tana surutan banza. Yar Mad da Liba na mata dariya, yar Mad ya ce, "Da kyau a gidana, ai da koyo akan iya. Ai abin haushi bai wuce na ganin a layin ƴan wuta baki ba. Ina zan sa kaina in je in shiga uku ga miji barawo ga kishiya mayya." Inda ce ta buga tsaki ta gyara zama ta ci gaba da danna waya. Chatin suke da wani maneminta, tana so ta lallaba shi ta wanke shi tas. Wani tunanin kuma yana kan yaranta. Tana tana daɗewar ta bata je dubo su ba, amma dai aikin kuɗin ta baya yankewa. Ta fara tunanin ta siyi gida nata na kanta, ta kwaso yaranta abin da ta ajiye masu kula da su. Budar bakinta ta ce, "Allah ya kiyaye. Ni duk iskanci na wallahi ba zan yi shaye-shaye ba. Da me zan ji? Ko na tuba kaina ya kwarkwance, iya shege iya shege, amma shaye-shaye har abada." Yar Madu ne ya karkace kai ya ranga da guda ya ce, "An ki cin biri an ci dala. Da sani dai, ai musu mun hauka soshe soshe. Yanzu Hinda ta tsarin da kika ɗauka rayuwa ki hanya ce mai bullewa? Yanzu wannan rayuwa ce da ya kamata ƴaƴanki su taso su ganki a ciki? Kin girma amma kina cin ƙasa? Gaskiya kin yi ƙarkon kifi, kin fito daga ruwa kin koma wuta." Inda ta daga kai ta kalli makauniyar mahaifiyarta, ranta a cushe, gaba ɗaya ranta ya gama ɓaci. A nata hangen ai yanzu ta wuce nan. A wani zauna ana mata faɗa kamar ƙaramar yarinya. Da can babu ce ta sa take jurewa, yanzu kuwa bata ga abin da ta tare wani ba. Zaune take akan wata kujera ya tsugunu, sanye da wani uban leshi mai ruwan shanshan bale. Bata koya fa mayafi ba, ta turo ɗaurin ta gaba daidai da zamani. Tana danna wata tsadaddiyar waya a hannunta haɗe da tauna cingam ƙas ƙas. Hindu na kallon duniya wani fage na 'yancin kai. Ranta na raya mata ta isa, dan rayuwa ma yanzu ta fara. Ta kalli uwar ta ce, "Wai Hajiya mu me na yi? Babu dama in shigo gidan nan sai ki ta man faɗa."
Na san ba zai wuce zantukan mutane ba. Su yanzu mutane da ke ganin su fatan su a kullun su bata ka ko su kai suka. Bakin ciki ake min an ga Allah ya ɗaukaka ni. Alhalin da can ana ga na zama liability. Wannan aikin da na samu ne fa yake tsonewa mutane ido. Hajiya uwa ta kama baki cike da mamaki ta ce, Hindatu ni ce mai miki bakin cikin? Sai ta fashe da kuka. A Hajiya, ke ma kin san ba da ke nake ba. Da ƴan gulma nake irin su Safara. Ba ta yi aure ba ba a huta ba, ta yi auren ba a huta ba. Su suke zuwa suke kawo miki zance na. Na ga duk wani abu da ake buƙata daga ku har yaran ina kawowa. To na samu aiki sai na ba aikin na zo na tsugunna muna zaman rabbuka? Haba, I can't. Hajiya ta yi shiru, yanzu inda ta tsoro take bata. Ta ce aiki dai aiki dai. Wannan wani irin aiki ne na shekara da shekaru da kamar ke kwanan gida ya gagare ki. To shikenan, ya magana aure? Yanzu dai auta ku ce kaɗai a gabana, sai ke da kika fi ƙarfi na. Aure dai shine mutuncin ɗiya mace. Budar bakin da ta sai cewa ta yi. Na farko da ni Hajiya da me ya ƙare ni? Ai da muguwar rawa gwamma in tashi. Kafin Hajiya ta ce komai sai Abba ya shigo. Kafin Hajiya ta ce komai sai Abba da Asiya suka yi sallama. Kafin Hajiya ta ce komai sai Abba da Asiya suka yi sallama suka shigo. Suna ganin mahaifiyarsu sai suka rugo da gudu suka rungume ta. Ta kankame su a jikinta tana jin wani irin nishaɗi na tsarga mata. Uniform ne a jikinsu amma sai ta ga sun zame mata abin kallo, sun yi fes da su. Da yan sun mutu ko kuma suna cikin haula'i saboda zafin talauci. Abinda zuciyarta ke gaya mata kenan. Abba ya ƙara tsawo yayi wayo ya kai shekara 11. Ya ƙura mata ido har ta tsargu ya ce, Mama na ɗauka ke ma kin mutu ne kamar babanmu. Muna kwana da yawa ba mu ganki ba. Kar ki tafi ki bar mu kin ji mama. Sai ta ji ƙwalla ta taran mata. Ta kankame su a jikinta kamar za ta maishe su cikinta. A lokacin da Abba ya faɗi wata magana da tarwatsa mata ƙwaƙwalwa. Ya ce, Mama, wai menene karuwa? Ai bata san lokacin da ta fizge shi daga jikinta ba ta wance kalar da shi a gurin. Wani irin kallo take masa na tsananin mamaki, cikin zafin rai ta ce, A gidan uban wa ka ji wannan kalmar? Shi ma jikinsa yayi sanyi ganin yadda uwar ta yi. Amarya ce ce, Mama zagi ne ko? Ba ni ne na faɗa ba. Su mun kaila ne 'ya'yan gidan Hajiya Mari suke faɗa idan mun je makarantar allo ta Malam Dogo. Sai su ce wai ba za su zauna a kusa da ni ba ko ba za su san min alewarsu ba. Wai in ji mamansu ni ɗan gidan karuwa ne. Wani abu ya so kiran Hindatu ba da wasa ba. Wai duk inda take tunanin ta ɓoye rayuwarta daga kan idan mutane waɗanda suka santa ashe abin ba haka ba ne. Har ma yau an fara yi wa yaran ta gori. Lalle yau mai raba ta da Hajiya Mari sai Allah. Kawai sai ta tashi a fusace za ta fice. Hajiya uwan ta gane fita za ta yi ta ce, "Zo nan." Dawo nan sakariya, ana mata hannunka mai sanda idan ta sarrafe, dawo ki zauna. Ta dawo sai huci take na ɓacin rai. Yaran sun kura mata ido suna kallon uwar tasu kamar baƙuwa. Ta ce, Hajiya wai baki jin da ake zagi na ba? Wai ƴan unguwan da me suke so da ni ne? Habu ya gudu ya bani aka taya mu didi da ni. Yanzu na samu na dogara da kaina abin kuma ya zama kazafi. This is nonsense. Uwar ta ce a sanyaye, Hindatu, kin ga rayuwa ba a mata shiga sauri. Kin ga duniya? To budurwar wawa ce. Duk wanda ya dakata ta to zai sha kuka. Kin girma ba sai an zauna ana gaya miki daidai da ba daidai ba sai dai ke ki gaya wani. Yanda kika ɗora rayuwa wasu da yawa sun ɗauke ta fiye da ke, sun kuma ajiye ta a lokacin da ba su shirya ba. Ni da kin ga ƙarfi na ya ƙare, abin da zan muku na yi. Wanda na gaza Allah ya sani ba dan saraina ba ne, sai dai ba zan iya ba. Ki kama kanki ki aure Hindatu, lokaci bai ƙure miki ba. Hindatu idan ni ce sanadin jefa ki a wannan rayuwa ki yafe min, ki yafe min Hindatu. Kawai sai ta fashe da kuka. Maimakon ta ji me take faɗa sai ta ƙara ƙulewa. Matsalar ta dajiya suke nan abu kaɗan ta saka ta a gaba ta yi ta kuka. Tana ce ita ma haka ta yi kukan, waye ce ta? Ta yi aure, to wa za ta aura? Ta yi tsaki a hankali, kwata-kwata maganganun ma ba su shige ta ba. Ta yi nisa ba ta jin kira. Ta ce ni dai Hajiya baki min komai ba, ni ban ce ki min wani abu ba. Kawai dai zance na ƙarya da ake kawo mai ki hau ki zauna nake roƙon dan Allah ki daina. In dan yara ne ma kawai zan zo na kwashe su, akwai wani shiri da nake yi. Magana aure ki sani addu'a Allah ya fito min da nagari. Uwa bata sake magana ba, abin ya sha mata kai. Hindin ta kalli Abba ta ce, karin ƙara jin wannan kalmar a bakinka, ƙarya suke maka kaji ko? Yaron ya gyaɗa kai a hankali, ta ce tana murmushi don su saki jiki. Ku zo ku ga abubuwan da na siyo muku na kayan wasa kala-kala. Abba kai hadda ƙwallo, Asiya ke ma hadda ƴar bebi. Abin kada yara sai suka fara tsalle suna murna. Siyayya ce ta yi musu baja-baja, ta kira kanwarta Maryam da take kula mata da su ta bata nata da na uwar. Hajiya uwan dai bata ƙara cewa komai ba, a zuciyarta take ji kamar ta ce ta kwashe ba ta so, amma sai ta ji kamar tsoron Hindatun ma take ji. A ranta ta raya Allah ya shirye ta idan mai shiryuwa ce. Tana gama abin da za ta yi ta tashi ta yi tafiyar ta bayan ta yi wa yaron alƙawarin dawowa nan ba da daɗewa ba. Ta isa gurin motar ta yar madaidaiciya ƙirar Corolla ta bar unguwar. Tunanin tunanin ke dawo mata rai na ganin yadda aka sa mata ido. Ko ina ruwansu? Oho. Tana da appointment da wani Alhaji Bala, wani tsohon ministan gwamnatin da ta shuɗe. Sun yi da shi za su haɗu a wani joint, ta san yau ranar arzikin ta ce. Ita komai take yi tana yi ne don yaranta, zuciyarta ta raya mata hakan. Kuma kafin su Abu da Asiya su girma za ta yi sauri ta tuba ta tara abin da ta tara, sai kawai ta buɗe kasuwanci. Tana son yaranta tana ƙaunar su. Ba ta dalilin abu ba ne dan ta ceto ransa ta faɗa wannan harkar. Da irin wannan tunane-tunane ta tuka mota ta bar unguwar. Ina ma Hindu ta san cewa Abba zai kyamace ta, irin kyamata da ta yi wa talauci. Ina ma ta san zai yi fatan da ma a ce ba ta haife shi ba. Ina ma ta haƙura, ina ma lokaci bai yi halinsa ba. Lokaci sakare ne, yakan tafi ba tare da ya waiwayo ba. Yakan tafi da bururruka, yakan tafi da imani. Ina ma ana dawo da hannun agogo baya, kai co. Aminan uku, Hindu, Ruki da Liba, mafi yawanci abin da za su yi tare suke yi, amma babu wanda ya san ainihin cikakken labarin dan uwansa. Sukan yi hirarrakin duniyar su kuma yi zantukan samarinsu da hanyoyin da za su bi don su wanke su. A wannan shekarar suke shawarar barin gidan Hajiya Kubuwa, ba don wani abu ba sai don cewar su ma sun giga sun bunƙasa. Hindu na da sha'awar ta ware gidanta na daban Don ta kwaso yaranta da mai kula da su. Duk wasu harkokinta na iskancin da za ta yi su ne a waje don ba ta so yaranta su gane ko ita wace ce. Kafin su ƙara girma su mallaki hankalin kansu za ta watsar da wannan sana'ar ta tuba, tunaninta kenan. Kowace a cikinsu tana da mabambancin halaye. Hindi ita ce mai ɗan hankali kuma ta fi su kaifin tunani. Yawan yawan dabarurrukan su Hindi ke tsarawa da yake ta fi su zurfin ilimi. Hakanan duk cikinsu ta fi su magana da son jan mutum a jiki da kuma rashin ta'ammali da kayan maye. Tana son yawan saka turanci a maganganunta. Ko ta ba sigari ba ta sha, ba ta da wani buri irin yaranta su girma cikin gata da jin daɗi. Ita kuma ta yi rayuwa cikin baje-baje da annashuwa, wataƙila ma gaba idan ta tuba har ta yi aure. Liba da ma ƴar gararan ce, a duniya ba ta taɓa wasu cikakkun ƙawaye ba sai yanzu. Kuma hakan yana mata daɗi, ashe dama ba duka ƙawaye ba ne maciya amana. Dan gaskiya hankalinta ya kwanta da Hindu da kuma Ruki. Duk cikinsu ta fi kowa shaye-shaye, ba abin da ba ta sha. Ta sha giya, taba, wiwi, roci, babu wanda Liba ta bari. Tana yawan saka larabci kaɗan-kaɗan a maganganunta, hakanan ta fi son kuɗi da abin duniya. Ta fi su kaifin wayo da son kai. Liba ta fi gane komai a duniya a ce ta fi wani, kuma nata ne ita kaɗai. Ta fi su gogewa a barkanci da sanin yadda ake tafiyar da maza. Ba ta da wani buri irin ta girma ta buwaya, ta zama gawurtacciyar 'yar siyasa ta wawashe kuɗin gwamnati. Mafi ƙanƙantar shekaru a cikinsu ita ce Ruki. Ba ta da yawan magana, ba ta da yawan faɗa. Duk cikinsu babu wacce samari ke kaiwa cappa, kyawun ta yake ruɗe su irin Ruki. Ta gwanince da hilattar ɗa namiji da ƙwaƙular kuɗi. Tana yawan saka Faransanci a maganganunta. Sannan tana da kwanta-kwanta, maciji sari ka noƙe. A fuska kamar mutuniyar arziki, a zuci ko ita ta san tugun da take kullawa. Duk duniya ba ta da wani buri irin ta girma ta bunƙasa ta kaiwa maƙiyanta hari. Da haka take kwana take tashi. A cikin kwanakin nan Maliba ta koya mata shan wiwi. Ba ta da aiki sai ta samu guri tana zuƙa kamar Allah ya aiko ta. Sai ta jiranta fes nan nukanta sun tafi. A wata ranar Lahadi da misalin ƙarfe 6 na yamma, ‘yar mata ta faɗo musu gida suna baccin asara. Ya fara yaye kowace bargo yana cewa, "Kai ku ji min sakarci, lalle na yadda mata suna suka tara. Yo ai duk inda mace mai zaman kanta ta isa da kanta, duk inda shida ta yi ta shiga ta tsala wanka lokacin neman kuɗi yayi. Wallahi ni ‘yar maduwa tunda uwata ta sallo ni duniya ban taɓa ganin tabararru irin ku ba." Hindi ta ce, "Look ‘yar madu, ya zaka faɗo mana ɗaki haka kawai ba wani neman excuse?" "Excuse ɗin uwaki?" Ya ce da Hindi yana aiko mata da uwa. Ka ji alamara kamar gidan ubanta. Yo ni aiko ɗakin uwaki na faɗa ba excuse. Menene bambanci na da ita? Babu wacce ta ƙara kula shi dan idan da sabo sun saba da halinsa. Kawai sai ya faɗa ban ɗaki ya tara ruwa ya fito ya ce, "Ni fa akan aiki na nake, dan ko sojojin da aka aika dajin Sambisa ba za su nuna min aiki ba ehe. Kowace 'yar iska ta shiga ta sallo wanka. Yau bamu da wajen zuwa sai Lamiraj." Wani haɗaɗɗen gurin 'yan caca ne na ƙasaitattun masu kuɗi. An ce duk karo da bata je Lamiraj ta baza hajarta ba, ta kasa an siya da tsoka to ta cika mai bakin jini. Ni ko na ƙara da tsinanniya ce da aka kaɗa uwarta ɗauke da cikinta da bakan mota da daddare. A hayye, ras. Ai jin samuwa ce sai suka tashi zumbur suka fara shiri. Kowace su ta yi irin ta shigar da ta fito da irin nata kyawun. Yar mu da cikakken kawali ne da yake aiki da Hajiya Kubuwa sama da shekara 10. Babu wani wanda ya girma ya gagara da iskancin da 'yar maduwa bai san shi ba. Duk wata kulla-kulla ta gidan Hajiya da shi ake yi. Duk wata mai son a haɗa ta da wani gawurtacce, sai ta bi ta 'yar madu don ta samu abin da take so. Lamiraj wani katon guri ne na holewa, waɗanda suka ci suka tada kai da naira. Babu abin da aka gwanance a wannan wuri sai caca. Duk wani rikakken ɗan caca da ya giga ya gagara, to za a same shi a Lamiraj. Tunda suka ce ba abin da ake sai sharholiya. Wani fitaccen mawaƙin ƙasar Ghana aka gayyato yana wasa a gurin. Dama haka suke, idan sun yi nishaɗi sai su gayyato manyan mawaƙa daga ƙasashen duniya su zo su yi wasa. Maganar shan giya da sauran kayan maye kuwa ba a magana. Wani abin ban haushi shine, yau yawan mazan gurin masu iyalai ne da suka mayar da gurin wajen baɗala. Duk cikin 'yan matan kowace ta kama saurayinta. Wani balaraban ƙasar Lebanon shi ya makalkale Ruki, ita kuma Hindu wani Alhaji Tanimu mutumin jihar Katsina. Liba na tsaye da nata manemin, wani matashin yaro da ake kira Zayyad. Irin lalatattun yaran masu kuɗin nan ne da ba sa jin kwaba. Mahaifinsa babban attajiri ne ya sangarta shi, yaron ke yin yadda yake so. Ba shi da aiki sai caca da shaye-shaye, babu mai ce masa dan me. Akan tebur ɗinsu ne yau ake dabdala ake buga wasan karta kamar ba gobe. Mutum zai iya shiga da mota Lamira ya fito daga shi sai kayan jikinsa, saboda an cinye su a caca. To daren yau ana buga wani wasa ne tsakanin matashin yaro Zayyad da wani mutum magidanci Idi Maina. Iyo kawai ke tashi kowa da magoya bayansa. Wani abin mamaki, Idi Maina yawa Zayyad kankat. Tun daga motar da ya zo da ita har agogon hannunsa sai da ya ciyo su. Za a tashi wasa Zayyad ya ce bai yadda ba a buga wasan ƙarshe. Idi Maina ya ce ya ji amma akwai sharaɗi. Ya ce masa ya faɗi aji. Idi Maina ya ɗago ya ƙare wa Liba da ke tsaye akan Zayyad kallo. Hannunta riƙe da tambulan tana kurɓar lemo a hankali ya ce, "Wannan yarinyar taka zaka bar min, in dai na kayar da kai to ni zan tafi da ita." Cikin zafin rai Zayyad ya ce ya ji, ya ma fusgo ta ya kawo ta tsakiyar fili. Gani yake kamar abin ba zai yiwu ba. Ita kuma Liba sai dariya take, ganin ayyau ta ma isa har mazan fama na faɗa a kanta. Ba a tashi wannan wasan ba sai da Idi Maina ya ciwo Liba a caca. Idi Maina a wannan rana ya zame wa Liba wani tsani, tsanin da ya sanadin da ta faɗa wani tarko, tarko irin na so mai ban mamaki. Soyayyar da za ta zo da alaƙaƙai da ya sanadiyar tarwatsewar amintan ƙawaye guda uku. Shin wannan wace irin soyayya ce? Alhamdulillah, to, ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Ina ba ku haƙurin rashin zuwan labari a jiya, don haka na yi amfani da jiyan a matsayin hutu, gobe labari zai ci gaba da zuwa. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.